أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, al'infaƙu fi sabilillahi wajhun akhar li Ramadan. Ciyarwa saboda Allah wata ƙofa ce ta alkhairi a watan Ramadan. Yau ita ce fitowa ta 20 da muka fara tun daga farkon wannan wata mai albarka, watan Ramadan, wanda yau gashi muna dosar kwanaki masu albarka, waɗanda Ubangiji ya zaɓi wani dare a cikin dararen ya fifita shi sama da kowane dare, shine daren Lailatul Qadri, wanda a ciki ne ake sa ran rahamar Ubangiji za ta ninninka sauka sama da yadda take sauka a da, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala zai ninninka yi wa mutane gafara, kuma Ubangiji zai karɓi wa'yansu mutane ta hanyar karɓar ayyukansu, wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu labarin cewa khairun min alfi shahar, wato alherin da ke cikin daren ya fi alherin da ke cikin darare 1000. Ma'ana duk mutumin da ya kaddamar da abu ɗaya za a ninka masa sama da ya yi abin nan cikin darare 1000, kusan shekara 83 kenan. To fatanmu shine Allah ya ba mu ikon cimma wa'annan darare da za su fara tun daga daren 21 har zuwa ƙarshen wannan wata mai albarka, wanda a ciki ne aka zaɓi dare ɗaya domin ya zama shine Lailatul Qadri, wanda a ciki ne ake ƙara wato kasafta al'amura na rayuwa. Ubangiji yake goge abin da ya ga dama ya tabbatar da abin da ya ga dama bisa ƙa'idar yamhullahu ma ya sha'u wa yuthbit. Allah yana goge abin da ya ga dama ya kuma tabbatar da abin da ya ga dama. To fatanmu shine Allah Ubangiji ya rubuta mana abin da zai faranta mana rai, kuma ya ba mu ikon ɗaukar nauyin da Allah ya ɗora mana, kuma Ubangiji Allah ya sanya dukkan abin da ya hukunta mana ya zama alkhairi ne a gare mu. A wannan tasha mai albarka, tashar Afirka, ta saba kawo muku shirye-shirye na addinin Musulunci a da yarurruka daban-daban. Wannan kaso namu a wannan shiri shine ciyarwa saboda Allah, wanda kuma bayanai sun gabata akan ma'anar ciyarwa, manufar ciyarwa a Musulunci, a ɓangarorin ciyarwa, shawarwari na yadda ya kamata a ce an ciyar, waɗanda ladubba na mai ciyarwa da sauransu. Wanda jiya mun tike akan bayanin waɗanda za a bawa sadaka ko waɗanda za a ciyar. Mun faɗi iyaye, alwalidanu, alwalidan, mun faɗi al'aqrabun, su ne makusantan mutum, mun faɗi alyatama. To yanzu mun zo kan almasakin wal fuqara, talakawa da kuma mabukata. Sannan kuma sai muka zo muka faɗi wato bayan talakawa sai al'amilina alaiha, waɗanda suka yi aiki aka tara kuɗin da su, ko kuma waɗanda suka je suka tattaro zakkar, ko kuma waɗanda suka taimaka aka raba zakkar, ko kuma dai duk wanda yake da hannu, sawa'un ko wajen neman dukiyar banda waɗanda nauyinsu yake kan mutum, ko kuma wajen isar da ita zuwa ga waɗanda aka ba wa zakkar, ko kuma wajen kasafta ta da sauransu. Wal gharimina, sai kuma waɗanda ake bi bashi, ko kuma waɗanda suka yi asara. Wal mu'allafatu qulubuhum, sai kuma waɗanda ba musulmai ba ne ba amma ake son wato a janyo zukatansu da hankulansu domin su zo su shiga musulunci. Wa fi sabilillahi, da kuma waɗanda suke kan tafarki, suke kan hanya. To za mu ɗan koma baya kaɗan game da abin da ya shafi talauci, kamar yadda jiya muka yi muƙaddima, muka yi wata ƙwarya-ƙwarya gabatarwa akan abin da ya shafi talauci, wanda za mu ga cewa addinin Musulunci addini ne mai wayewa, addini ne mai tsafta, addini ne na tsari, kuma addini ne na zamani, kuma addini ne da ya dace da kowane lokaci, saboda saƙo ne da ya zo daga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Shi ko Ubangiji shi ya yi halitta. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Ya ma za a yi a ce wanda ya halitta kuma a ce bai sani ba?
Wa huwa al-latiful khabir, bayan kuma Ubangiji shine al-latifu, mai tausasawa ga bayansa, al-khabiru, masani ƙwararre game da al'amuran da suke kaiwa da komowa, kuma zai ba su labarin abin da suka kasance suna aikata ranar gobe alkiyama. Don haka shi yasa addinin Musulunci duk wani alkhairi sai kaga ya tafi zuwa gare shi, duk wani sharri kuma sai kaga ya kauce masa, ya nuna wa mutum hanyar da zai bi ya bar wannan sharri din. To yanzu tare da 'yan uwa masu sauraron mu za mu duba mu ga yadda Musulunci yake duban talauci, wanda za mu gani a sanadiyar duban da Musulunci yake wa talauci ne har ya shar'anta zakka, ya shar'anta sadaka, ya shar'anta ciyarwa da sauransu. Yanzu sai ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri mai albarka domin duba shin Musulunci san talauci yake ko kuma kyamarsa yake yi. To hakika ko shakka babu Musulunci yana kyamar talauci matuƙa gaya. Bari ma Musulunci ya shirya hanyoyi na yaƙar talauci daban-daban, wa'anda idan mutum ya yi nazari zai ga Musulunci ya bi hanyoyi manya-manya ƙwarara guda biyu wajen yaƙar talauci. A mataki na farko, gyara tunanin mutane da kuma mahangarsu dangane da abin da ya shafi talauci. Musulunci ya kawo musu tsari da yadda za su fuskanci talauci da yadda za su yi nazarinsa. Sai kuma abu na biyu, hanya a aikace da Musulunci ya zo da ita, yadda idan aka bi wannan hanyar za a yi maganin talaucin da ake da shi ga baki ɗaya, wanda wannan shi ya fi alaƙa da abin da muke ciki yanzu dangane da abin da ya shafi ciyarwa. To 'yan uwa, bari mu duba mu gani hanyoyin da Musulunci ya bi dangane da yaƙar talauci, musamman abin da ya shafi tunani da kuma mahanga. Na ɗaya, idan muka duba za mu ga Musulunci da farko yana la'akari da talauci a matsayin wata musiba ce wacce ya kamata mutum ya nemi tsarin Ubangiji daga ita. Musiba ce da ya kamata mutum ya nemi tsari daga ita. Duk wanda yake tunanin cewa talauci ba musiba ba ne, to haƙiƙa ya saba wa koyarwar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda jiya muka fara muƙaddima akan cewa talauci musiba ne. Me dalilin mu akan faɗar haka? Za mu ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama iso da dama yakan nemi tsari da talauci. Ubangiji Allah ka raba mu da talauci. Domin talauci shi yake janyo wa mutum cin bashi. Rashin kuɗi shi yake sanyo wa mutum cin bashi, wanda cin bashi kuma ba irin musibar da baya janyowa. Kamar yadda ya tabbata a cikin ingantaccen hadisi na Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, take cewa wata rana wani ya zo ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullahi, ma akthara ma tasta'idhu min al-maghram. Ya Rasulullahi, so da yawa muna jin ka kana yawan neman tsari daga talauci, daga bashi. Sai yake cewa innal insana idza gharim, wato mutum in talauci ya sa shi ya ci bashi, haddatha fa kadhab, sai kaga yayi magana kuma yayi ƙarya, wa wa'ada fa akhlaf, sai ya alƙawari kuma ya saba. Yanzu ne mutum saboda talauci ya ci bashi zai ce maka Allah ka taimaka ka bani abu kaza, ina jiran kuɗi na za su zo, in Allah ya da gobe in sun zo zan baka. Ba shi da wata dabara ne, amma ba wani kuɗin, ya rasa hanyar da zai bi ne ya samu wannan abun. Watakila ya nemi sadakar, ya nemi kyautar, an bashi, an bashi, yanzu kuma sai ya fake da wannan hanyar, yana neman abin da zai ci ko ya ciyar da iyalansa. To saboda haka haddasa fa kadhab wa wa'ada fa akhlaf, sai ya ce insha Allah rana kaza zan baka, ya maka alƙawari kuma sai ya saba alƙawarin, ya ce zai zo kuma sai ya ki zuwa. In ka neme shi ko ka buga mishi waya kana ina, sai ce ai yayi tafiya yanzu ma baya garin nan, kuma ƙarya yake yi yana garin. Abin tausayi. To don haka shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake neman tsarin bashi da kuma talauci. Sai ka'ida ta biyu, Musulunci bai yadda da duba da ake wa talauci a matsayin wani abu wanda yake da daraja da ɗaukaka ba. Tunda akwai wanda suke ƙaddasa talauci, suna ganin cewa wato wata baiwa ce ta Allah ma da sai ya zaɓa a cikin bayansa yake jarraban mutum da shi. Ma'ana sai an samu wani bawan Allah wanda aka tabbatar da ya fi kusanci zuwa ga Allah, don haka sai a jefe shi da talauci.
Har ma suke rawaito hadisai wanda ba su inganta ba cewa manzon Allah yana cewa Allah ka raya ni talaka, haka da sauransu. To yaya za a yi kuma a ce musulunci ya yadda da ƙaddasa da kuma girmama da mutunta abin da yake asali matsala ce kuma yana haifar da matsala a rayuwa? Ya ma za a yi a ce wai Ubangiji subhanahu wata'ala ya tare da cewa fa talauci yana ɗaya daga cikin abubuwan da Ubangiji yake hukunta bayansa da shi, kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da Allah yake jarraba mutane da shi, sannan kuma sai a ce wani abu ne abin so waye ka taɓa jin yana son mutuwa? In dai ba misali mutum ya so ya haɗu da Ubangiji subhanahu wata'ala lafiya ba, ba zai yiwu ba. Sai abu na uku, musulunci a madadin wato saboda tsananin mahangar da yake wa talauci ne ma ya sa yake ne wato ya kwaɗaitar da musulmai akan su riƙa neman Allah ya wadata su. Wadata ita ce kishiyar talauci, kamar yadda na gaya muku a wannan abin da mutane suke faɗa, shi umcin da suke wa talauci: yamshil faqiru wa kullu shay'in diddahu wan nasu taghliqu dunahu abwabaha wa tarahu maghbudan mabghudan wa laysa bimudhnibin wa yara al-adawata la yara asbabaha حتى الكلاب إذا رأت رجل الغنى آوت إليه وحركت أذنابها وإذا رأت يوما فقيرا ماشيا نبهت عليه وكشرت أنيابها. Wai suka ce yamshil faqiru, talaka yana tafiya, wa kullu shay'in diddahu, duk wani abu da ka sani baya san sa, wayar al'adawata, yana ganin wato wannan su taghliqu dunahu abwabaha, mutane suna kulle ƙofa ma in sun gan shi ba sa yadda ya zo kusa da su. Wa tarahu mabghudan, ka gan shi kowa baya san sa, walaysa bi muznibin, gashi kuma bai wa mutane komai ba. Wannan su taghliqu wayar al'adawata la yara asbabaha, yana kallo ana kinsa bai san me yayi ba. Yace hatta al-kilabu idza ra'at rajul al-ghina awat ilayhi, hatta karnuka ma in suka ga mutumin da yake da wadata, suka gan shi kayansa fes fes, sai ga suna tafiya inda yake, harrakat aznabaha, suna karkada jelarsu. Wa idza ra'at yawman faqiran mashiyan nabahat alaihi wa kasharat anyabaha, amma da zarar sun ga talaka yana tafiya sai ga suna masa haushi, suna buɗe bakinsu da haƙori suna kawo masa yakushi. Saboda haka ko shakka babu talauci musiba ne. Shi yasa sai musulunci ya kwaɗaitar da mu akan neman Allah subhanahu wata'ala ya wadata mu. A hadisi ya tabbata a cikin Sunan Ibn Majah, a kamar yadda kuma Imam Bukhari ya rawaito da Imam Bukhari ya rawaito a cikin Sahih cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya roƙa wa Anas ibn Malik Allah subhanahu wata'ala ya yawaita arzikinsa. Haka zalika Jabir ibn Abdullahi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allahumma kaththir malahu wa waladahu, ko Allahumma kaththir waladahu wa barik lahu fi rizqihi. Allah ka yawaita dukiyarsa kuma ka yawaita, ka yi masa albarka a cikin dukiyarsa, sannan kuma ka yawaita 'ya'yansa. Kamar yadda al-Imam Ibn Majah ya rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wa Abdurrahman ibn Auf addu'a da Allah ya sanya masa albarka, arzikinsa ya bunƙasa. Don haka kaga kenan in ka lura, musulunci yana ƙarfafa batun cewa a yi addu'a. Kamar yadda ƙa'ida ta gaba za mu ga cewa wato wadata wacce take ita ce kishiyar talauci, Ubangiji subhanahu wata'ala yana, ko kuma musulunci yana ganin cewa Allah ya ba mutum wadata bayan talauci wata ni'ima ce, amma kuma ya ɗauke wa mutum wadata ya musanya masa ita da talauci, to fa wannan musiba ce. To kaga kenan musulunci yana gyara wa mutane mahangarsu game da abin da ya shafi talauci, kamar yadda Ubangiji subhanahu wataala yake cewa allazi at'amahum min ju'in li'ilafi Quraish, saboda tafiye-tafiyen da Qurayshawa suke, ilafihim, tafiye-tafiyen nasu suna kankama ne rihlatar shita'i, tafiyar da suke yi lokacin sanyi, wasaif, da wacce suke yi lokacin zafi, ɗaya zuwa Sham, ɗaya zuwa Yaman, domin neman arziki, saboda hanyar su ba a tare su, ba fashi, ba sauransu. Awalam yaro anna ja'alna lahum haraman aminan wa yatakhaffafu an-nasu min hawlihim. Gashi Allah ya sanya musu Waje wanda yake amintacce, gashi ana yi wa mutane ƙwace, ana kama mutane wato a kusa da su gefensu, amma su Allah yana taimakon su, ba abin da ake musu. To Ubangiji subhanahu ta'ala ya ce falyabudu rabb hadha albayt, su yi wa ubangijin wannan ɗakin da ya kiyaye su da wannan ɗakin, albarkaci wannan ɗakin, sai su bauta masa mana shi kaɗai, kar su haɗa bautar shi da wani. Allazi at'amahum min ju'in, wanda ya ciyar da su daga yunwa. Kaga wannan ni'ima ce da ta sa har ya take neman a gode wa Ubangiji subhanahu wataala. Haka kuma Ubangiji ya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama wato tambihi lokacin yana tunatar da shi ni'imar da ya masa, ya ce wadduha, ina rantsuwa da lokacin hantsi, hantsin gwauro sa'ad da ya ɗaga. Wadduha wallaili idza saja, ina rantsuwa da dare lokacin da ya darka ko ya lulluɓe yini da duhunsa. Ma wadda aka rabbuka, Ubangijinka ma wadda aka, wato bai ƙyale ka ba, ya rabu da kai, ya daina maka wahayi kamar yadda suke zato. Suke cewa ai shikenan Ubangiji ya rabu da shi, ya ƙyale shi. Wa ma qala, kuma Ubangiji bai ƙi ka ba. Wannan jinkiri da ka gani na wahayi, fatarar wahayi da aka samu zuwa wani lokaci ne saboda wata hikima da Ubangiji yake nufi. Walal akhiratu khairul laka min al ula, ma abin da Allah zai baka a gaba ya fi abin da Allah ya baka a baya. Ma'ana sakamakonka a lahira ba za ka haɗa shi da duniya ba, kuma nasarar da Allah zai baka a gaba ta musulunci ta fi wacce ta faru a baya. Wala sawfa yu'tika rabbuka, muka kwantar da hankalinka, da sannu Ubangiji zai ci gaba da baka fatar da har sai ka ce abin ya ishe ka da kanka. Sai Allah ya fara lissafa mai ni'imomin da ya masa, ya ce alam yajidka yatiman, Ubangiji fa ya same ka yatiman a lokacin kana maraya, mahaifinka ya mutu, mahaifiyarka ta ɗauke ka shekara zuwa ka tafi reno wajen Halima, ta dawo da kai ka shekara 2 a wajen mahaifiyarka ta mutu, kaga kana maraya kenan. Fa'awa, sai Ubangiji ya tattaro ka ta hanyar sanya waɗanda za su rene ka, kuma ya sanya ka a cikin zuciyarsu su kula da kai. Kakanka ya ɗauke ka Abdulmuttalib, ya ƙara shekara 2 da kai, shi ma Allah ya karɓi rayuwar shi ya mutu. Bafanka Abu Talib ya zo ya karɓe ka, shi ma ya ci gaba da renonka. Wato haka kai ta yi, Ubangiji ya riƙa kula da rayuwarka. Alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dallan fahada. Ma Ubangiji subhanahu wataala ya same ka baka san takamaimai tafarkin da ya dace ka bi wajen bauta masa ba. Da can kai marabkani ne gaburan sanin wannan tafarkin, tunda ba wani saƙo da aka turo wanda aka ce maka ga hanyar da zaka bi wajen bauta wa Allah. Fahada, sai Allah ya shiryar da kai ta hanyar wahayi, ya nuna maka ga yadda zaka bauta wa Allah. Ko kuma ɗaya daga cikin fassarar da malamai suka yi, wasu ka ce waje daga dallan ya same ka da can marabkani gaburan karɓar wahayi, fahada sai ya shiryar da kai zuwa hanyar karɓar wahayi. Ko wasu ka ce waje ka dallan ya same ka a cikin batattu, tunda mutanen Makka batattu ne a wannan lokacin, sai fahada sai Allah ya shiryar da kai ta hanyar tsame ka daga cikinsu, ya zama kana ma ba ma ka son zama a ciki, sai dai ka tafi kogon Hira kai kaɗai. Ko wajen ka dallan ya same ka mai tsananin shauƙi da ƙaunar Ubangiji, tunda shauƙi da ƙauna wani lokacin ana kiransa dalal, musamman idan mutum ya so abu sanda bai bi ƙa'idojin so ba saboda bai sani ba, irin makahon so ɗin nan. Kamar yadda 'yan uwan Annabi Yusuf suka ce masa da ya ce ya asafa ala Yusufa wa biyaddat aynahu min al-huzn wa huwa kadhim, qalu tallahi innaka lafi dalalikal qadim. Har yanzu kana nan cikin wannan wawan san naka wanda yake makahon so ake cewa kamar da Hausa. To fahada, sai Allah nuna maka ga hanyar da zaka so Ubangiji. San Ubangiji shine ka bauta masa. Da can manzo Allah na tafiya kogon Hira yana wani nau'i na ibada da Allah ne kaɗai ya san yadda yake, mu dai ba a rawaito mana ba. Fahada, sai Allah ya nuna maka tafarki na yadda zaka so shi, na yadda zaka bauta masa zuwa wahayi, ga yadda zaka karɓi wahayi. Waje ka a'ilan, kuma Allah ya same ka a'ilan talaka, daga aila, wa in khiftum ailatan, in kuna jin tsoron talauci, fa sawfa yughnikum Allahu min fadlihi in sha. A'ilan baka da komai, fa aghna, sai Allah ya wadata ka. Kaga kenan ana nuna maka ni'ima ce wadata da za ta zo mutum bayan talauci. Haka kuma a wurare dai daban-daban, kamar yadda za mu gani a Wurare daban-daban a inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake roƙa wa mutane albarka ta yawan dukiya kamar yadda muka kawo a baya, da kuma inda shi da kansa yake roƙon arzikin da sauransu ga al'ummarsa. Sannan kuma ta inda za mu san wadata tana da matuƙar amfani, kishiyar talauci kenan. In aka tabbatar da amfanin wadata, to talauci ba shi da amfani ga ɗan adam, sai dai kawai wanda Allah ya jarrabe shi da shi ya yi haƙuri. Za mu ga an nuna mana dukiya rukuni ce mai mahimmanci na rayuwa da kuma addini. Duk da cewa za mu zo mu ji yadda musulunci yake ɗaukar dukiya, mu gyara wa'yansu kurakurai da mutane suke yi da yawa dangane da abin da ya shafi dukiyar, tunda duk ya shafi abin da ya shafi ciyarwa da sauransu. Wasu suna ganin kamar musulunci ya ce a ciyar, kamar masu sukan musulunci sai ce musulunci ya gina, wato ya ginu ne akan sanya mutane su zama kasalallu, saboda ya ce a ciyar, ya ce a ciyar, ya ta cewa a ciyar. Tare da cewa su ma ga duk addinin da suka yi imani da shi akwai maganar ciyarwa a ciki, sai dai su ƙi su zama marowata. Mu bayan nan za ga kwata-kwata ciyarwa ba ta cin karo da neman arziki, kamar yadda za mu zo mu ji da yardar Allah subhanahu wataala, inda aka kwaɗaitar da mu ya zuwa mu je mu nemi na kanmu, kada mu dogara da sadaka, mu ce sai sadaka za mu ci kawai. To a musulunci ya nuna mana cewa dukiya wani abu ne, rukuni ne mai mahimmanci na rayuwa da kuma addini. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman warzuquhum minhu waksuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Idan aka baka riƙon maraya da dukiyarsa a hannunka, Ubangiji ya ce to in ka lura cewa safih ne, abin da ke nufi da safih shine wanda yake da ɗan raunin hankali, sawa'un saboda abin da ake kira psychiatric ko mental disorder, asalin matsala ce aka samu a cikin kwakwalwarsa, ko kuma rashin nuna ne, wato hankalinsa ne bai nuna ba, ya zama yadda yake, ma'ana bai iya tasarrufi akan dukiyar ba, yana yawan barna ko yana yawan yin wani abu. To ko kuma a'a yaro ne tukuna, yaro kaga ai safih ne, yawancin yara wawaye ne, ba su iya tasarrufi akan dukiya, wataƙila sai ya ɗauka ma ya bayar kyauta, ya cutar da kansa gaba ɗaya. To wala tu'tu sufaha amwalakum, kada ku ba wa wawaye dukiyan nan taku. An kira ta da taku ne saboda a hannunku take, ku kuke kula da ita. Allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, wacce Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya ta a matsayin abin da zai tsaya da rayuwarku. Ka gani, qiyaman, wata kira'a kuma qiyaman. Warzuquhum minhu, a ciki ku riƙa azurta su, kuna ba su abin da za su ci, kuna biya musu kuɗin makaranta. Waksuhum, ku tufatar da su, qulu lahum qawlan ma'rufa, kuma ku riƙa gaya musu magana mai daɗi in sun zo karɓa abin da babu shi, ko kuma kuna ganin cewa bai kamata a ba su ba. To a madadin a kwaɓi mutum, a kwaɓi maraya, a tsangwame shi, sai a ce kai haƙuri, kaga wannan kuɗin juya muku su ake yi, in Allah ya kai mu kun girma, ku za ku zo ma ƙarshe ku za a zo a riƙa tambaya. A gaya mai dai magana da kwantar mishi da hankali, kada a zage shi, a tsangwame shi, a sa ya tafi ya koma yana jin takaici har ya tuna cewa da mahaifinsa yana nan da ba a yi mishi haka ba. Allah ya samu dace. Kamar yadda kuma ya zo a cikin hadisi kudusi wanda yake ingantacce ne, Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa inna anzalna al-ma'a li iqamati salati wa ita'iz zaka. Mun saukar da dukiya ne, inna anzalna al-mala li iqamati salati, domin mutum in ya samu dukiya hankalinsa zai nutsu ya bauta wa Allah, ya yi sallah, wa ita'iz zaka, kuma ya ba da zakka. Wannan hadisin Abu Waqidin al-Laythi ne, Sheikh Muhammad Nasir Al-Albani, Allah ya ji kansa da rahama, ya inganta shi a cikin Sahihul Jami'. Haka zalika kuma ya tabbata a cikin sahihin hadisi wanda Imam Ahmad ya rawaito shi da Ibn Majah daga Abu Hurairah, ta Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ma nafa'ani malun qattu ma nafa'ani malu Abi Bakrin. Babu wata dukiya da ta taɓa yi min amfani irin yadda dukiyar Abubakar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ta yi min amfani. A nan kaga kenan dukiya na da amfani. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yaɗa da'awa da dukiyar da sayyidina Abubakar yake da ita, har kuma ya yabe shi. Sayyidina Abubakar ya samu darajar da ba kowane sahabi ne ya samu ba, wanda na ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ya samu wannan daraja, yadda ya sadaukar da dukiyarsa.
Abubakarin habahu Allahu malan wa منذ دعي أجاب نعم بلالا وقد واسى النبي بكل خير وأعتق من ذخائره بلالا ولو شخص سيبغضه اعتقادا لما أبقى الإله له بلالا. Abubakarin da Allah ya bashi dukiya, wa منذ du'i, tun daga ran da aka kirawo shi zuwa ga addini, ajaba, ya amsa da na'am bilala, bai taɓa cewa a'a ba. Wa qad wasa nabiyya bi kulli khairin, ya ebe wa annabi sama kewa, ya kasance tare da shi, ya taimake shi da duk wani alheri da ka sani. Wa a'taqa min zakhairihi bilalan, can bilala ba tare da ya ce a'a ba, nan kuma wa a'taqa min zakhairihi bilalan, sannan kuma cikin wato cikin zaɓaɓɓiyar dukiyarsa ya iba ya je ya bayar ya yanta Bilal. Walau shakhsun sayabghiduhu i'tiqadan, da za a samu mutumin da zai kudirci kiyayya sayyidina Abubakar, lama abqal ilahu lahu Bilal, da Allah ba zai ban masa wata ni'ima a rayuwa ba, domin Allah ba zai so shi ba tunda ya ki ɗaya daga cikin bayansa waɗanda suka hau martaba ta siddiqiyya wacce take bayan martaba ta annabawa, kamar yadda nasoshi suke nunawa. Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah Ubangiji ya wato Allah ya ƙara yadda a gare su. Wannan kenan. Sannan sai ƙa'ida ta gaba wanda insha Allahu idan muka sake haɗuwa a halka ta gaba, fitowa ta gaba, za mu ji ci gaban ƙa'idojin da musulunci ya tanada domin yaƙar talauci, ƙarƙashin taken yaƙar talauci dangane da gyara tunanin mutane su san me talauci domin su shirya masa. Wanda idan baka san abu ba, ba za ka iya yin hukunci a kansa ba. Alhukumu ala shay'i far'un an tasawwurihi. To idan ya zamanto sawwara abin naka da yanda kake tunano shi a zuci ya zama gurɓatacce ne, lalatacce ne, to ba za ka kuma taɓa iya ginawa, ba za ka taɓa yin gini a kansa ginin da yake mai kyau ba. Fatan mu shine Ubangiji Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, Allah ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Hadha wa salatu wa salamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sd.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: Email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.